نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan 11, 2023, ci gaba da karatunmu na Kitabun Tauhid. Za mu tashi darasi na 26, babu ma ja fi sihir, babun da ya zo a kan tsafi da matsafa da illar tsafi da hatsarin tsafi da sharrin tsafi. Abin da ake kira tsafi, Ibn Qayyim ya ce murakkabun min ta'thiratil arwahi khabisa, wani haɗe-haɗe ne na tasirin masu dattin rayuwa, wanfi adil kuwar ɗabi'iyya, da kuma aikatau na wani abubuwa haɗe-haɗen ruwa da ake yi na itatuwa da ganyayyaki da turarurruka, waɗanda sakamakon haka ake kulla wani makirci domin cutar da wani ko don kulla wata shegantaka. Wani ce wacce fakun bayyana sahirin wa shaitani, haɗuwar kai ne da gamin gwiwa tsakanin mai tsafi da shaidan, ala an ya koma sahiru fi'li ba'd al-muharramat, cewa shi mai tsafin zai aikata wani abu na haramun aw shirkiyat ko abubuwan shirka, fi muqabil musa'adati shaytan lahu wa ta'atihi bima yadrubu min. Shi kuma ta hakan ne zai shige gaba ya ga buƙatar da aka zo nema ta biya. Kuma yake cewa wasai wa shaytan qarinani iltaqaya ala ma'asiyatillah, da shi Iblis shaytan da matsafi suka haɗa gwiwa domin a sabawa Allah. Wannan shine tsafi. Wa uqadun wa rukan, wani tofi ne da wasu kulle-kulle, wa kalamun yutakallamu bihi, da wata magana da ake faɗa zaurance ba ka ganewa, ko kuma abin da ake rubutawa wanda mai sihirin zai nema, kuma idan an kulla wannan sihiri yakan yi tasiri akan wanda aka wa sihirin, ko a zuciyarsa ko a hankalinsa. Sihiri wani aiki ne da ake neman kusanci zuwa ga shedanu da taimakonsu domin aikata wani abu na mugunta da sharri. Hanyoyi guda tara ake yin sihiri a kansu. Akwai sihirin tafrik, tsafi da ake domin a raba wani da wani. Akwai alaƙa tsakanin ɗa da uba, ko mata da miji, ko aboki da aboki, ko wasu ɓangarori guda biyu. To wani zai so wannan alaƙa baya jin daɗinta, baya son ya ga wani ɗin nan suna tare, sai je ne mai tsafi ya biya shi akan yayi wani ƙulle-ƙulle da wasu siddabaru wanda zai sa ƙiyayya tsakanin mutanen da su daina gaisawa. Shi ake kira sihirin tafari. Akwai.
Akwai kuma sihirin mahabba, shi kuma sihiri ne da ake dan jawo ƙauna. Wane da wane ana son a kulla ƙauna tsakaninsu, mata suka fi wannan domin maza su so su. Sai mace ta je ta ma sihiri, a kulla sihirin nan da abubuwan da za a kulla, in ya kama mutum sai zama yana biyayya irin biyayya makauniya, sai abin da ta ce, kafin ma ta ce ka ba abin da ta ce. Akwai sihirin takhayyul, shi kuma sihiri ne da za a rikita tunanin mutum ya zama zautacce, ya kasa nutsuwa, kullum ya fara wancan ya watsar, ya fara wancan ya watsar, ya fara wancan ya watsar, ya kasa cimma abu ɗaya a rayuwarsa, duk an rikirkita tunaninsa saboda wannan sihiri da aka kulla masa. Akwai sihirin junun, shi kuma wannan tsafin ana yin sa ne don a haukata wani, wani kawai mugu sai ya je ya ce a masa sihiri, yana son ya ga wani ya fita cikin hankalinsa, ya zama mahaukaci, yana bin bola, yana bin shara, ko yana cin bayan gida, ko yana duka, a je a ɗaure shi a gidan mahaukata, shi kuma sai ya ji daɗi ya haukata wani. Akwai sihirin khumul, shi kuma wannan dangin sihirin ana yin sa ne don a ɗaura tunanin mutum ya daina magana, ya daina komai, shiru kawai, baya magana, ba zai ce eh ba, ba zai ce a'a. An riga an ɗaure tunaninsa, ba shi da wani katabus, haka zai zauna a rayuwarsa. Akwai sihirin hawati, shi kuma wannan sihiri an wa mutum shi sai ka ji ana kiransa, kana ɗaki sai ka ji an kira ka, sai ka fita waje sai ka ji an kira ka a ɗaki, a ta kwalla ma kira, ko ka ji an taɓe ka, ko an motsa ka, baka ga wanda ya kira ka ba, baka ga wanda ya taɓa ka ba, ko ka ga abu yana wucewa yana dawowa, kai kana ganin ana wucewar, amma da suke kusa da kai suna gaba komai. Bai da wata take cewa ta shigo cikin jama'a sai ta ga turuwa na binta, su kuma jama'a ba sa gani, ita kuma duk sai ta ga turuwa ta cika jikinta. Wannan shine sihirin hawati. Akwai sihirin marad, shi kuma wannan sihirin ana yin sa ne a sa mutum ciwo, a ta zuwa asibiti, a ta sikanin, a ta shan magunguna, har likita da kansa ya ce kan jama'a na gaji, ka je kai da gida. An duba jikinka ba ga komai ba, da kuma kana jin abu. An baka magungunan ka sha, baka ga wani tasirin magungunan da ka sha ba. To wannan wani mugu ne yake zuwa ya kulla wannan sihirin ba. Akwai sihirin nazif, sihirin digar jini da kwararar jini. Wannan shi ma an yi wa mata. Da wanda ita mata ta ce su huɗu ne a wajen mijinsu, amma duk sanda ya kewayo ɗakin ta sai jini ya barke. Da ya kwanakin da sun wuce kuma sai jinin ya ɗauke. Irin wannan sihiri da ake yin sa don a hana mace sakat, kullum tana cikin zubar jini. Haka za ta kasance rayuwarta gaba ɗaya, ko kuma duk sanda mijinta ya kewayo ɗakin ta sai jini ya barke. Akwai kuma na ƙarshe na tara, sihirin ta'adilin zawaj. Shi kuma wannan sihirin ana wa mace ko a wa namiji, sakamakon haka sai ji baya son aure, ko ta ji da an mata magana aure sai hankalin ta ya tashi, ko da an masa magana aure sai hankalin sa ya tashi. Ko kuna ganin ya gandame ga abin duniya ya tara, amma da an masa magana aure sai kawai kaji ya kama faɗa, har ma jama'a sun haƙura sun ƙyale shi. Wani haka zai gama rayuwarsa bai aure ba, wani haka za ta gama rayuwarta ba ta aure ba, wani kuma Allah ya taimake shi sihirin ya karye, tsafin ya lalace. Kuma Allah ya ce wa ma hum bi dharrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, al-iznul kauni. Sai Allah ya kaddara ko da an kulla sihirin, sai Allah ya ga dama zai kama ka. Shi yasa malam a cikin dangogin abin da ke kawo shirka guda tara, wanda Kitabut Tauhid gaba ɗaya an gina shi akan waɗannan shirkiyat ɗin guda tara, wanda a cikin su ne ake faɗawa a rabu da Allah. Akwai sihiri yana ciki, shine na ɗaya. Akwai kuma abin da ake kira kihana, bokanci, wanda daga babin sihirin da malam zai shiga babin bokanci da kala bokaye da yadda bokaye suke cin tasu kasuwa. Sannan akwai kuma a taɗayyo, canfi, ya canfa kansa ko ya canfa matarsa ko ya canfa shekara ko wata ko rana ko guri ko wani tufafi ko wani mutum, yana ga cewa wannan mutum yana da tasiri wajen hana shi ko yana da tasiri wajen samunsa.
Ya dinga jingina in ya samu wannan abin ne, in bai samu ba ya dinga ganin wannan abin ne. Wannan shi ne wanda camfi ya kama shi kuma iya da camfi kuma ya ɗora rayuwarsa a kan camfe-camfe. Sannan akwai azabu li ghairillah, wanda mun yi shi a baya. Wani ya baka wani laƙani, ce ka je ka yanka kura, ka je ka yanka mutum ma, ka je ka yanka wani abu domin ka samu biyan buƙata. Akwai annazuru li ghairillah, wanda yasa ka yi bakance, wanda mun yi bayanin sa a baya, shi ma dan neman shiga a wajen wani ba dan Allah subhanahu wataala. Akwai du'a'u ghairillah, buƙata ta dame ka, ka je ka gaya wa wani Allah cewa ba sai ka tambayi Allah ba, akwai wanda zai iya biya maka buƙatar nan. Bayan ko Allah ya ce amman jibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Sannan akwai kuma al-i'tiqadu bin nujumi wal anwa, kudircewar cewa taurari suna da tasiri wajen arzikin mutum ko rashin arzikinsa. Haka wani da kaje zai tambaye ka a wace shekara, a wane wata, a wace rana, a wace sa'a aka haife ka, kana faɗa sai ce ai baka yi sa'a tauraruwa ba, tauraruwa ka ba mai arziki ba ce, da aka ce dai a baka haka mutu baka za a dinga ba za ka yi arziki ba. Wani kuma ya ce a'a, ka yi sa'a, jira kawai, ai tauraruwa ka tauraruwa arziki ce. Wani ya kalli matar ka ko baba ka ce a nan ne aka yi rashin sa'a, baba ka ta haife ka, tauraruwar ta ba ta arziki ba ce, ko matar da ka aura, ko yadda ka haifa, ko sunan da aka sama, ko abin da ya kama da haka. Akwai itiqadu anna ghayra la yanfa aw yadur, kudirce cewa wani Allah yana da tasiri wajen cutarka ko yana da tasiri wajen amfaninka. Waɗannan ba su ne fa abubuwan da ake ta karantar da kitabun tauhidi domin a cire wa mutane su, a haɗa su da Allah kawai. Wa qaulillahi ta'ala wa laqad alimu, Allah ya ce hakika sun san laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, ga wanda ya musanyi tsafi ya mai da shi sana'a, to ba shi da rabo a lahira. Wanda cikin wattabahu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wannan ita ce hujja ta farko da malam ya kafa akan cewa sihiri ba abu ne mai kyau ba, domin gashi an ce su hakika sun san wanda ya musanya wato abun alheri da tsafi shine da manishtara, ya musanya shi ko ya siye shi, shine ma'anar ya musanya shi, ya mai da tsafi shine hanyar neman abinsa. To malahu fil akhirati min khalaqin, ba shi da kowane irin rabo a lahira. An da kira fi siyakin nabi, kowane irin rabo ma ba shi da shiga ka ba zai shiga aljanna. Wannan suratul Baqara aya ta 102 da kuma suratul Nisa aya ta 51. Wa qawlihi yu'minuna bil jibti wad taghut, sun yadda bil jibti, sun amince da sihiri, wa taghut da kuma shaitan. Ana fassara jibti a nan da sihiri, kuma ana fassara taghut da shaitan, da duk wani abu da shaitan ya tsara. Qala Jabiru at-tawagitu kuhan, su ɗagotai su ne bokaye. Kana yanzu da alaihim shaitan, shaitan yana sauka ya gaya musu yadda za a yi. Akwai hanyoyi guda takwas da ake gayyato shaitan a haɗa kai da shi da mutum a dinga yin tsafi. Ko haka ne ko sun karu ko sun wuce haka, akwai tafai da aka rubuta wanda matsafa suke karantawa, ake koya musu tsafi da littattafan. Mutum ya siya je zai karanta tsafi, a gaya masa sunayen aljanun da irin abubuwan da ake harhaɗawa da ganyayyaki da turarurruka da wasu karance-karance da wasu surkulle da wasu sumbatu da mutum zai zo ya dinga yi a wasu lokuta domin ya gayyato Iblis din. Kowane Iblis ga irin abin da yake so kai masa kafin ya zo, kuma zai zo zai bayyana, za ka gan shi ido da ido, ku yi magana, ya gaya maka shi shedan ne, ya gaya masa kai kuma mutum ne, ya gaya masa shi Iblis ne, ka ce masa kai ma Iblis din ne, ya gaya masa harkar nan fa ba Allah, ka ce kai ma ka yadda ba Allah, ba fa maganar lahira, ce kai ma ka yadda ba maganar lahira, duniya ce fa zalla, kai ma kamar yadda duniya ce fa zalla.
Sai a ce to me kake so? Sai ka faɗa abin da kake so ya dinga ma. In wanda zai iya ne sai ya gaya maka, sai ce to kai ma ga abin da za ka dinga yi. Sai za ka ji wani an ce je rubuta Qur'ani da jinin najasa. Wani a ce ya raba Qur'ani biyu ya taka ɗaya rabi da rabi. Wani a ce je ya takalmin Qur'ani izu 60 zai sa a ƙarƙashin kafarsa, nan ma ya sa izu 60. Akwai yan ƙananan Qur'anai da ake an sha samun su a cikin takalmi. To duk matsafa suke siyo waɗannan takalma, sai ka sa kana taka 60 kana taka 60. Shi kuma Iblis ya san yanzu ka zama mugun kafiri, ko da haka komai zai iya maka. Ko ya ce a cikin sallolin farillan nan biyar ka daina wata, ka daina azahar ko da asar ko magariba ko isha ko asuba. To ya san ka daina ɗaya kamar ka daina su gaba ɗaya. Sai ce ka daina ɗaya. Ko ya hana ka aure, ko ya hana ka cin wasu abinci, ko ya hana ka sa wasu turarurruka, ko ya hana ka shiga haske, ko ya hana ka wanka. Duk za ka ga matsafa da boka za ka su cikin datti, cikin ƙazanta da sura mai ban tsoro. Wani ya koma daji cikin duwatsu, a nan yake rayuwa. Shi ma a cikin azaba yake shi kansa, saboda dokokin da shedan ɗin ya sa masa, kai ya wanka, kai ya kwalliya, kai ya tsafta. Tafi can wani guri mai ƙazanta mai datti ya zauna, shashafa jikinsa da wasu abubuwa, kawo wasu abubuwa ya kakkafa da wasu abubuwa masu kama da wannan. Sannan kuma su kuma jahilai a kakkafa abubuwan da za su ɗan firgita su ko su ba su. Kwanan da aka ce wani boka da yana wata unguwa ana cika a gidansa, ana ya samu kwastoma. Da aka dace wa yanzu zuwa kuje duk da yake kuɗa ko bishiya aka. Ga kuka ce mai yanzu zuwa sun turo da shi. Kayayyakin nasa sai da aka ciko hilas da su. Suna na hizba. Hilas aka ciko da su. Yaran race wasu an haɗa wani gatar gatar da wata adda adda da wani gariyo da wani mashi da wasu irin layu da wasu abubuwa gasu nan ya cika ɗakin da su. Ga rikice da wasu ɓarerai su ma musu wani zane da wuri da wasu abubuwa. To kai ba haka wanda wannan. Ƙarshe da aka je masa wa'azi ya ce kawai abinci yake ci. Kun ga irin wannan suna nan da yawa cikin al'umma, kuma jama'a da yawa sun yarda da su. Yanzu wata kwanan nan kawai sai wani ya ce mata, su huɗu ne mata, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kawai da ta je wajen wani matsafi sai ya ce mata wai a cikin ƴan uwan nan nata wani ne ke mata sihiri. Malam ta zo duk ta sa zargi akan ƴan uwan nata. Sai da abin ya zafi suka nemi su gane, na ce to su zo su duka. To zan ce to farko ne wannan labarin da aka baki ƙarya ne, waɗannan ce in kai uwa ɗaya uban ku ɗaya ba wani wanda zai cutar da shi. Ƙarya yake don ya raba kanku, ta yi ita kuma ya koma gefe ita ma gaya mata wani abu ya karɓa a hannun ya karɓa a hannun ta. To saboda haka babu wannan magana. Ku yafe wa juna, ku haɗa kanku, ku cire wannan zargin. Ni kuma zan gaya miki addu'o'i da za ki kai ki ta yi. Allah zai raba ki da wannan abu da kike gani na wasu wasu. Ba wani abu. Suka yafe wa juna, suka yi kuka, suka rungumi juna, suka tashi. Amma wani mutsiyaci ya zo ya raba tsakanin su. Farquna bihi bainal mar'i wa zawji. Dama shine tsafi. A raba wani wa minhu al-aqfu was-sarf. Akwai sihirin haɗawa, akwai sihirin rabawa. Wannan da na zo ce min matarsa ta yi tafiya, ya zo yana gyaggyara mata ɗaki, irin soyayya ɗin da wai an yi tafiya kaɗan mata gyare-gyare kaɗan cancanza mata kaza, sai kawai ya ga wani tilin a ba cikin jaka. Malam dai ka abin ni kai na wato banda dai na yi hasu na zashi wa in ka ga kullum kullum ka tsorata. Muka zo muka zazzage abubuwan nan, an saka wannan a cikin wannan, an saka wannan a cikin wannan, an danna da wannan, an rataye wannan. Nace masa mu kwance kawai. Muka ɗauko reza, muka dinga yanyanka zaren, muna yanyanka zaren, muna yanyanka zaren. An saka wani a cikin wani, har da irin cire kowa ɗin nan. Bakinsa, shi ma an saka wasu layu a ciki. Duk suna na cikin iPad ɗina na ɗauki hoton.
Shi ne kowa irin mai doguwar bakin nan, shi ma an samo ƙashin kan, an zuba wasu abubuwa a ciki, ga wasu kwalabe, an zuba wasu garurruka a ciki, an nannaɗe, an kawo wani abu, an sake nannaɗewa, an shi kansa zaman nannaɗewa ba ƙaramin aiki ba ne. Da dawo na ce kawo mu wani dinga zuwa mata ayoyi, dinga zuwa mata hadisi, sai ta fashi da kuka, ta to abin da ake so kenan. Wannan aikin banza ne, shirme ne kawai, da imani, musulunci da komai, ki je ki fada shirka. To da ki tuba wa Allah, ki tuba, sannan ki tuba zuwa ga mijinki, sannan ki alƙawari ba za ki sake. To zai rabu da ita, nace a ka rabu mata wa'azi. Ita ma faɗi waɗanda suke kawo musu irin wannan. Sai a zuwa ce sai fa kin tashi, sai fa kin tsaya ba. Sai kin dage. عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. Ku nisanci bakwai, bakwai ne amma mubiqat, al-muhlikat ne. Abubuwan nan bakwai kowanne ɗaya in kana yin saka halaka. To ina ga mai yin shida daga shi, ko mai yin bakwai, ko mai yin biyar, ko mai yin huɗu, ko mai yin uku, ko mai yin biyu. Da ko ɗaya kake ka halaka, balle kuma a ce kana yin da yawa a cikinsu. Ga su nan, qalu ya rasulullah wa ma hunna? Da yake sahabbai suna son kullum a ba su ilimi. Kace ya rasulullah, ga mana su, kuma mu nisance su. To da ya ce ejitani, ku nisanci, ba ma ku aikata ba, ku kan ma ku sami a same su kusa da ku. Qala ashirku billah. Na farko abin da ke halaka mutane, haɗa Allah da abokin tarayya. Wasihiru, da tsafi, wa qatalun nafs allati harama Allah illa bil haqq, da kashe rai, kisan kai. Kawai mutum ya tashi ya kashe wani illa bil haqq, sai kotu aka kai mutum, alƙali ya bincike na gaskiya, masa hukunci na adalci, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya zina da aure aka kama shi da shaidu kashe shi, wanda ya riƙe ba addini aka yi masa wazi da dawa kai, shikenan. Amma ba wani dalili da zai sa ka kashe mutum. Waɗannan ko ba kai ne za ka yi hukuncin ba, kotu ake kai mutum, alƙali ya duba shari'a musulunci ya masa hukunci. In ba shari'a musulunci kuma an je lahira ya yi a can. Ai dan duk shari'a da ba yi ta a duniya ta Allah yake so ba, in an je lahira sai Allah ya yi ta. Ko ba a yi ta daidai ba sai an sake ta a can. Dan wata ran za a je kotu a ba wa mara gaskiya gaskiya, a ba mai gaskiya rashin gaskiya. Kuma haka za a tafi. Wani yana na kurkuku an yanke masa hukuncin kisa, amma ba abin da ya da an yi shari'a Allah da ba kai shi da nan ba. Wani yana nan ɗaure shekaru aru aru, kuma shine mai gaskiya, kuma mara gaskiya yana nan yana yawo. Wani ma tunan aika shi lahira, kuma wanda ya aika shi lahira yana nan an ba shi gaskiya. Wani gidan wani ne an ƙwace an ba wani, wani gona wani ce an ƙwace an ba wani, wani filin wani ne an ƙwace an ba wani, wani matar wani ne ma an ƙwace an ba wani, wani dukiya wani ce an karɓe an ba wani, kuma an yi shari'a, alƙali ya sa hannu ya ce wannan ne mai gaskiya. Ya je lahira kuma ga duk ba haka ba ne. Shi yasa alƙalai dama uku ne, biyu kai tsaye za su wuce wuta kawai, direct za su wuce. Ɗaya ne kadai shi ma sai ya sha tambaya zai wuce. Uku za a kasa alƙalai. Kashin farko, alƙalin da shi bai ba ma shi da ilimin abu, shiriri ta kawai yake yi. Alfarma aka yi masa aka sa shi alƙalanci, bai karanta abun ba, bai fahimci abun ba, bai gane abun ba, farigido kawai yake yi da sunan shari'a. Shi wannan ko ya dace ko bai dace ba, tunda shirme yake, kawai wuta za a wuce shi. Na biyu, alƙalin da ya karanta shari'ar, ya fahimce ta da kyau, kuma ya gane wane ne mai gaskiya, amma sai aka gan shi da kuɗi aka siyi shari'a. Inda yanzu shari'a mafi yawa ta siyarwa ce, za ma a gaya maka farashin ta. Farashi. Wani alƙalin ma in bai karɓi kuɗin ba, shi ma kuma za a yi wa rayuwarsa barazana. Wasu alƙalan masu gaskiya su ma suna fuskantar barazana. Wasu kuma dama na siyarwa ne, za a gaya maka farashi. Wani alƙalin fa daga miliyan 1000 zuwa sama yake karɓar shari'a ta kai kaza.
Wannan kaga ya san gaskiya, ya take gaskiyar, wuta. To na uku, wanda shine zai sha tambaya ya wuce aljanna, shine wanda ya san wannan shine mai gaskiya kuma ya yi hukunci ya bashi gaskiyarsa, ko me zai faru ya faru. Wannan shine zai wuce. Isa Annabi alaihi salatu wassalam da aka kama wata mata, kyakkyawar gaske ce, yar dangi, amma barauniya, ga kyan sifa amma ba kyan hali. Isa za ka aure ka duba duka biyu. Wata da kake ganta kyakkyawan nan mucijiya ce, Allah ya dace kan hankali. Saboda haka ta yi sata. Dangin da suka zo suka fara tunanin, to tunda an kama ta har an kai ta shari'a, ya za a taimake ta irin yadda ake din. Da aka ce to ai manzo Allah ne shi, kun san ba wanda zai tunkare shi. Shi kan ka tunkare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ayi alfarma, ba wanda zai iya wannan. To ya ake tunda ba za a iya tunkara ka ba, sai a tunanin ko ɗanka ko matarka ko abokinka ko iyayenka ko masoyanka ko malaminka ko na kusa da kai ko mai gidanka. Haka ake dama. In ka kafe akan gaskiya, to sai a biyo maka ta sama ko a biyo maka ta ƙasa. Ko a ce ai yana da wata kyakkyawan mata yana son ta, kuma mata ce fa ne, sai mata gwalagwalai, a sai mata atambobi, a sai mata shaddoji, sai a bata fayil din. Sai ka zo gida tukuna ka huta, ta zuba ma ruwa, ka yi wanka, ta fesa maka turare, ta maka zobo ka sha, ta ka maka gace ka ci, ka saki jiki, sai ta bata rai. Me ya faru? Wallahi a kotun gari akwai ɗan uwana, wallahi kaza ta ba ne ɗan uwan ne matsalar sa. Wallahi ya ba ga fayil din. Ce ba komai. Kana shan sobo ana maka tausa za ka sa hannu. Aka yi amfani da matarka ana haka. Sai aka ce ai ba yadda za akwai wani yaro Usamatu bin Zaid. Usamatu dan Ummu Ayman albarakatul Habashiyya. Dan Zaid bin Harisa wanda Allah ya kama sunansa a cikin Alqur'ani. Zala yana son su saboda dukkan su sun nuna wa manzo Allah halacci, ya nuna musu su ma halacci. Shi ma ya haɗa auren, aka haifi Zaidu, sai yake son Zaidu. Da aka ga Usama dan Zaid, da aka ce to a je wajen Usama. Shi kuma Usama yaro ne, shekarunsa ba su wuce 20 ba. To Usama, wallahi abin tausayi ne, kaji kaji kaji, wallahi ai kaza kaza, wannan mata ga ta kyakkyawa, ga ta yan dangin, an yanke mata hannu za a yi ta surutu a gari, ko za a yi nema mana alfarma. Usama ya ce to bari mu gwada. Ya je wajen Annabi alaihi salatu wassalam, yana fara faɗa sai garan Annabi ya ɓaci. Ya ga ce ka ba irin ka fasa irin ilimi ɗin nan ka watsa mun mutum a fuska. Ka duba haske ne yake tashi a fuska Annabi. Kamar wata daren 15. A ɗaki ma ba fitila, haska fuskarsa shi take haska ɗaki a samu haske. Amma ce sai ga kamar an samu ilimi an watsa masa a fuska. Dan sai ya ɓaci. Yace a tashfa'u ala haddin min hududillah. Usama, haƙƙin Allah, haƙƙin Allah. Yace a ɗauko mumbari, a tara jama'a. A mumbari ya ce to wanda suka gabace ku, abin da suka ba Allah ya halaka su. Idan shari'a ta haɗa da mara ƙarfi, sai a yi maza a masa hukunci. Idan ko wane ne ko ɗan wane ne ko dukan wane ne, sai a tsallake shi. Ce ban da wane, shi ya fi ƙarfin doka ko yana da wane, ka a taɓa shi. To na rantse muku da Allah wanda rayuwa ta take hannunsa, ko ƴata ce Fatima ta sata sai na yanke mata. Ina barauniya aka ce ga zai ce ku je ku yanke mata hukunci. So da haka alƙalin da zai iya yin wannan kaɗan ne. Wani shi ya taimake ka kai karatu, wani shi ya taimake ka ka samu kujerar, wani promotion ɗin yana hannunsa. Ƙara ka ka zama babban alƙali yana hannunsa, to ta kansa za a biyo, sai ya ce me da dama da ya kira ka ma sa ba ka sa. Sai ya ce wannan shari'a ta gaban ka ɗin nan, to sa muna da interest a cikin ta, to sa an gama. Kaga an siya shari'a. Isa shi wani halifofi aka ce ana ba shi mukami sai ya saki matarsa ɗaya. Kyakkyawar gaske wacce ne so sai ya sake ta, ce me ne ya ce kafin ki. Yadda nake son nan naki za a iya yin laifi a wata kanki ko ba yadda zan yi. Ba za ka ƙara ki je daga waje. Kan ma mutum ya ga cewa ina da wani abin da nake da rauni za a biyo min ta nan.
Haka ake. Ya za a zauna lafiya a kan? Shi yasa za a yi kisan kai, wanda ya kisan kan ya fita, wanda aka wa kisan kan kuma ya zama shi ya laifi. Wa akalin riba, da cin kuɗin ruwa. Yau kuɗin ruwa tun kana zuwa da ana neman ka, yanzu neman ka ake yi ma. Da kai kake, yanzu neman mutum ake yi, sai kawai kaga an turo maka text a waya, kana son bashi ko babu ma gida ba komai za a baka bashi kuma da ruwa. Sai mutum yana cewa malam ruwan fa bai fi 1 point a kara makalla kuɗin ruwa. Wani hadisi cewa yi dirhami na ruwa, a ci dirhami na ruwa ƙara a yi zina sau 36. Ka san kai kanka ka san wannan firgitarwa ne, a nuna maka illar kuɗin ruwa. Wani ma cewa ruwa yana da ƙofofi ƙofofi guda 70, mafi kankanta kamar mutum ya afkawa ba wasu. Amma yanzu ruwa an jefa mutane cikin ruwa. Daga mutum yana to ya zan yi? Saboda an takure ka, an matse ka, baka da wata hanya sai a buɗe maka kuɗin ruwa. Da ka shiga kuma ka dilmewa za ka, ba ka iya fita ba. Da ka ci bashin nan ba za ka iya biya ba. Saboda duk wanda ya baka kuɗin ruwa bai da tausayi. In asara ta zo taka ce, in riba ta zo tasa ce. Kuma ka karye gidanka ya tashi sai a zo a karye gidan naka, a karɓe, a karɓe ma mota, a karɓe ma gida, a karɓe maka komai. Kuma a ci har yanzu ana bin ka bashi. Wani ce wala malam, in dai ba ni za a wa kuɗi ba, duk abin da na mallaka aka ce banki suka ce in kawo ba zai biya bashin da suke bi. Sun karɓa kamfaninnika, sun karɓe min gidaje, sun karɓe min komai, kuma haka kawai ina business ina ina samun riba, kuma suka ce ba za su ninka min kuɗin sau uku. Kana juya biliyan 1 sai su baka biliyan 2. Kaga shikenan yanzu su suke da na su suke da 70%. Kaga ana samun asara taka ce. Dama ku yi da su za su karɓi asara, ku yi da su za su dakata, kuma kullum ko ka ci riba ko ka faɗi su dai suna karɓar nasu, nasu yana na rubuce. Kuma shari'a ta ce algunnu ma algunnu, duk inda riba take akwai asara. To a kuɗin ruwa ba wannan. In ka ci riba ka zo ka ce to yau fa mai gida na ci riba, mu raba riba. Gobe ka ce yau fa ba a samu komai ba, kowa ya hakura. Gata ka ce an faɗi, kowa da asara, banki bai yarda da waɗannan abu. Ne kawai zai ka gaya masa in ya baka miliyan 1 nawa za ka dinga ɗorowa duk wata. Sawa'un a miliyan 1 nan faɗuwa kai taka ce, riba ka ci taka ce, mai da kuɗin ka kai taka ce, babu ita ma taka ce. Shi yasa Allah ya ce ka ai wannan. Kuma ya ce me yi ya yi ɗamara faɗa da Allah da manzansa. Ko ku ga abin wanda suke faɗa da Allah da manzansa inda za su dille. Wa akalu malil yatim, da cin kuɗin marayu. Yau cin kuɗin marayu ya zama fuska fuska. Wataran manyan su cinye na ƙanana. Wataran ‘yan uwanku ba su cinye dukiyar ‘ya'yan ɗan uwansu da ya mutu aka ba su ajiya. Wataran matan su auro wani mugu ya cinye dukiyar ta ya cinye na marayu. Kai sai da ta kai ana tsoron a ina za a ji dukiyar marayu, sai aka ce a kai ta kotu, alƙali ya ajiye, shi ma alƙalin sai ya cinye. Ba ku gani ba, wajen miliyan 300 alƙalai suka rabe. Wai ana jin tsoron ka a bawa uwar, ka a bawa yaran, ka a bawa dangi, ka a bawa manyan iyaye, sai aka ce to ina ne ake jin za a yi adalci? Sai aka ce a kai wa alƙali. To shi alƙalin shi ne suka haye, suka rabe dukiyar marayu. Wuta balbal, shi bai karanta wuta balbal. In ka mutu yanzu ka bar yara ƙanana da dukiya, to sai dai Allah ya fishe ka. Amma duk wanda za a ɗauko a ciwo gaban babansa, ƙanin babansa, a'a ga wani abokin uba, ko ita kanta matar ta ce ita a bashi ta riƙe, shike na sai wani ya ce ai an bata da kuɗi Allah, sai kawai zai fara mata wasiƙa. Ita kuma za ta ga cewa shekarun ya tafi, ga 'ya'ya da yawa, ga kuma wani ya zo ya ce yana son ta. Ashe ba ita yake so ba, wannan dukiya da ya gani a ta marayu Yanzu ai maraya da kowa ne, ku taho nan ga baba kun saki. Ya rungume su, ya rungume su, uwa ta ji daɗi. Ga uwa, Allah sarki, da ka runguma ɗanta sai ta ji daɗi ta da ya ɗan fara kuka na Allah sarki, baban ku mutumi na ne, Allah sarki, ku zo nan kun sake uba. Sai uwa kawai ta buɗe masa akawun, ta ɗauki ATM ta bashi, tana ka ta samu mai tausayi. Sai ya wawashe kuɗin nata, ya wawashe na yayan, ya tafiyarsa. Cin kuɗin ruwa a kuɗin marayu akan makalla. Ƙararraba Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wuta ƙarara, wanda ya ci kuɗin marayu ya ci wuta balbal a duniya, kuma wasa ya launa sa'ira. Zai shiga sa'ira. Ka san sa'ira? Bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Kajin da za a saka masu karanta alkiyama, dan za a saka da cin kuɗin marayu. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuban wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa la thuburan kathira. Wannan wutar fa za a saka mai cin kuɗin marayu, amma mutum sai ya kebe mai kawai sai ya cinye wa marayu. Akwai wanda yanzu ya karɓa kuɗin marayu, wani uwan ubansu ne, ya sai da gonakin, ya sai da filaya. Da kowace magana sai ya afka mata da zagi, kuma ta rasa wanda zai je ya tsaya saboda yana da ƙarfi. In an je kotu ya san alƙalai, in lauyoyi ne ya san lauyoyi. Ita kuma wanda ce magana in ta nemi laura sai ce ina kuɗin shari'a, ina kuɗin kaza, ina kuɗin kaza, har ta gaji ta bashi da Allah. Yana da yana harkokinsa akan dukiyar marayu. Wata walli yawman zahab, da gudu da ba da baya a ranar ƙwalli. An fito gaba da gaba, gaba da gaba na makami ne, gaba da gaba na ilimi ne, gaba da gaba na hujjoji ne, gaba da gaba na kare addinin Allah, sai musulmi suka ba da baya. Wanda ya ba da baya a nan shi ma ya halaka. Don bai kamata mara gaskiya ya tsaya kai mai gaskiya ka gudu ba. Bai kamata mara gaskiya ya fito ya yi takama da rashin gaskiyarsa, kai da kake da gaskiya kana tsoro, kana koya kanka. Wa qazaful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin kage ga katangaggu ga falallu mu'minai. Kawai mutum ya zauna ya shirya kage ya jefa mu wani. Wani luwaɗi yake, wani zina yake, wani sata yake, wani mutumin banza ne. Wani ma ya rubutu ya saka a social media. Kila wa qala wa kasaratu su'al wa ida'atul mal. To ya kago ƙarya jingina ma wani, ko wata jingina mata sharri, ko jingina ma wani sharri. Da wannan yana cikin abin da kun ga mahallin shahid wannan hadisi na Bukhari mai lamba ta 2767, Muslim mai lamba ta 89, yana nuna hatsarin wannan. Wa an Jundubin marfu'an haddu sahir darbatun bisayf. Wato Jundub yana cewa wato haddin mai tsafi kawai a fille masa kai, a kashe shi kawai kuma tsafi wanda ya share yana tsafi, to ya waya za a gane tubarsa. Rawu Tirmidhi wa sahihu annahu mawquf, an ce hadisin mawqufi ne akan shi Jundub. Wa fi Sahih Bukhari an Bajala tabni Abdata qala kataba Umar bin Khattab an iqtulu kulla sahirin wa saharati. Sayyidina Umar ya rubuta wa gwamnoninsa, ya ce bayan gaisuwa da fatan alheri zuwa ga gwamnonina, ni da kuka mai tsafi bille masa kai. Qala faqatalna thalasa sawahira. Yace a wannan doka da bayar aka samu rikakkun matsafa waɗanda suke raba kan jama'a, suke kawo fitina, aka kashe su. To yanzu a Ingila yanzu a wata jami'a na gani a kafafen yaɗa labarai an buɗe shashi department na yin digiri da master da PhD a kan tsafi. Don ma a nuna wa Allah cewa da gaske ake za a faɗa da shi. Muna ai ba ma makarantar koyar da tsafi, idan mutum ya je koya koyi. A'a, su can yanzu jami'a ce za ka yi apply ka nemi digiri, ka ce kana son ka koyi tsafi, kai digiri akan tsafi, kai master akan tsafi, kai PhD akan tsafi, to da ka samu aiki kenan. Kaga kenan an dokantar da tsafi, tunda an baka digiri na ɗaya da na biyu da na uku akan tsafi, akwai ba za a ce baka da aikin yi Dole a nema maka wata ma'aikata, kaga daga nan sai a fara buɗe Tsafi Trading Company ko Tsafi Limited, Tsafi University. Kai, wato Allah da haƙuri yake. Ka ga wani abu sai ka ce kai, Allah da haƙuri yake da bayinsa. Dama ce da ba ina haƙuri da ku ba da ina shafa duniya. Walau akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin. Wa sahha an Hafsata annaha amara bi qatl jariyatin laha saharatha. Kuma ya tabbata daga Nana Hafsa ta sa an kashe wata baiwata da ta yi mata tsafi. Kun ji da Allah, tana bauta a gidan ko kuma ta yi wa mai gidan ta tsafi. Wa qutilat, aka kashe. Wa kazalika saha an Jundubi, ya tabbata daga Jundubi. Qala Ahmadu an thalathatin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata daga mutum uku daga cikin sahabbai sun ba da umarni ko sun yi fatawa cewa kashe matsafi. Tsafi iri biyu ne. Akwai tsafin da dama kai tsaye fita musulunci, saboda sai an ragargaza ayin Alkur'ani, an wulaƙanta ko an kisan kai ko an yi abin nan. A wanda yake rukar ne da tofi da sauransu, wancan shirka ne, wancan haramun ne. Da haka wani an kashe mutum yana tsafin da ya kai shirka, wannan kisan ridda ne. In kuma an kashe matsafin da bai kai shirka ba, to shi kuma da kisan haddi ne. Ma'ana dai baya da matsafi zai fita. In kalan nasa irin na tsafi ne, shikenan kisan da aka yi masa kisan ridda ne. Idan kuma nasa tsafin na dabaru ne, to kisan da aka yi masa kisan haddi ne. Fi masail a kula tafsirin ayatul Baqara, mun ji ta cewa wanda suka musanyi tsafi suka mai da shi sana'a suke yi suke koyarwa ba su da rabo a lahira. Tafsirin ayatul Nisa, mun ji cewa aljibti shine sihiri. Talas tafsirin jibti wa tagut wal farqu bainahuma, an faɗi bambanci tsakaninsu. Arabi anna tagut kad yakunu min aljinni wa kad yakunu min al-ins. Shi tagut zai iya kasancewa daga cikin wato aljanu, kuma zai iya kasancewa daga cikin mutane. Duk dai mutum, duk dai abu ne na rashin gaskiya. Al-khamisatu ma'rifatu sab'a al-mubiqati al-makhsusati bin nahy. Sanin waɗannan abubuwa guda bakwai masu halkarwa waɗanda aka keɓance su aka hana musu. Kuma sai ya auna kansa ya ga a cikin guda bakwai nan wai wanne kai Allah ya jarabce ka da shi kake yi. In duk baka yi, ce alhamdulillah, na gode Allah da bai jarabce ni da ɗaya da cikin abubuwan da aka lissafa masu halakarwa ba. In ba an jarabce ka ka faɗa cikin ɗaya ko biyu ko uku ko ma bakwai gaba ɗaya, to sai ka ga ya za ka yi ka bari, domin Annabi ya gaya ma alaihi salatu wassalam cewa ka halaka kawai in kana yin ɗaya daga ciki. Al-sadisa anna sahira yakfur, wato mai tsafi yana kafurta. Wannan sai an kai shi kotu, alƙali zai sa ya masa bincike akan yadda yake haɗa sihirin da yadda yake haɗa tsafin da abubuwan da yake amfani da su. Aka ga an tono Qur'ani, ya binne Qur'ani, ko aka ga ya kashe mutum ko ya kwakuli wani jiki na mutum, to kaga wannan an san nasa ya kai ga shirka da fita musulunci. Ko ga kawai yan kulle kullensa ne da yan wasu ɗan layinsa da yan wasu layi ba aka buɗe aka gaba jini da kaza aka sa ba, a wasu yan ganyayyaki da wasu yan tararruka da wasu yan dabaru ne. Don wani shi ba ma tsafin farkiya ba. Kamar yanzu wannan kawai barazana ce wanda muka kawo din. Da je aka bincika abubuwan babu wani bai yi nisa ba. Kawai yana amfani da logic ne na mutane. Yanzu wani ma da aka gano ai slab ya yi ɗakin sai suka rarrake shi. Dama ɗaki biyu ne, ɗan yana baya. Sai aka yi rami, sai aka sa slab a daidai inda yake zama, sai aka rufe da dadduma, aka rufe da buzu, ya zauna a kai. Shi wancan yana waje tun can zai hango ta ina ka fito, irin yadda ka shigo da yadda ka tsaya da sauransu. Sai kuma sai ya zo sai ya shiga cikin ramu. Kana zuwa sai wani makare murya. Sai kawai ka ji ana magana, shi kuma wancan cikin sai ya masa muryarsa. Sannan ka da zuwa, ba kai ne wani ba, kana sanye da kaya iri kaza, har ma ka taho a mota mai lamba kaza, har ka yi kwana a guri kaza, ka yi fakin daidai kaza, har ka tsaya daidai kaza. Wasu to kaga waɗannan su ai ba wa matsafin ba ne, su ne sai tuwa tuwa ne. Wani Ma yan kore gare shi. Yanzu wani ranar da 'yan sanda suka kama shi ma yan kore gare shi. Wani yake babba mutane a gurare daban-daban suna masa waya. Da ka su sai su yi masa waya. To shi ma da aka kamo shi ce a ku tsaya, wallahi abin duk dabara ce. Ya nuna layukan mutanen da yake waya da su. Su gaya suna gaya masa, suna masa kori. Kun ce maka ka ai wato da ina fama da wani ciwo. Lalace mai ke da ranar da aka yi wani mai magani na warke. Ɗan kore ne. Allah ko ni ma za a kai. Ka aiko da wahala gaskiya. Taimaka mu. Sai ya ta ja maka hankali, ya ta ja maka hankali. Sai ya masa waya ce za mu taho da wani. Yana da mata mai suna kaza, ƴaƴansa guda kaza ne, matansa guda kaza ne, sannan sana'a kaza yake yi, sana'a abinci ya fi cin kaza, a kaza kaza, duk sai ba shi information. Shi wannan abokin da ya maka kora. Kuna zuwa kai kuma shi kenan sai ta karanto maka abubuwa ka ji mamaki. Lalle wannan ai ya san abubuwa. Ashe kai ne baka san abubuwa ba sosai. An wanke ka. Irin wannan kaga su nan kama su bulale su kawai za a yi. Su su kai ga waɗancan kullum-kullum ba. Dabaru suke shiryawa su karanta tunanin mutane yadda za su dinga wanke musu kuɗi. Waɗannan da su ne ‘yan uwan nan billahi su ɗaya. Asabi'a annahu yuqtalu wa la yustata. Idan an kama mutum din aka bincika, shi sa alƙali dole zai nemi waɗanda suka karanta sihirin ba don su sihiri ba, don su san sharri, saboda in an kamo mai sihiri su za su auna su ga a wani babi ya faɗa. To yuqtalu wa la yustata. An kama irin wannan ba za a gane ma tubansa ba, za ba za ma ba shi tuba ba, kawai sai a fille masa kai. Athaminatu wujudu hadha fil muslimina, samun matsafa a cikin musulmi ala ahadi Umar. Yanzu yadda ake tsare, muke tsare gidajenmu, muke tsare unguwanninmu, muke tsare kasuwanninmu, to makabartunmu ma yanzu sai mun sa musu security. Domin kwanan nan an je makabarta an sace gawawwaki guda uku. Sai da na tura 'yan hizba suka je suka ga ramin ba gawar. An kwashe guda uku sababbi. To da ka zo kun ban da babanka ko an da babanka ko matarka ka dinga zuwa kana gani. Yanzu muna ba da shawara wa gwamnati a yi katangu, a ɗauki masu gadi, a haska fitulu domin makabarta ma sai a sa mata security, ana zuwa ana ɗibe mana gawa. Ko matsafa ke cewa a je a ɗauko gawa. Wani mara imani ɗan uwanka ya rasu, kun masa sallah, kun masa wanka, kun masa jana'iza, kun sa masa likafani, kun sa masa turare, kun je kun binne shi ala sunnati rasulillahi. Wani mugu da daddare ya je ya tone, ya ɗauki da cira wani abu ake, wasu wannan gaba ɗaya gawa aka ɗauki. Kun ga ashe matsafa ne, matsafa ne. Kuma ba duniya ba ake nema, duniya ce. Wani ne zai ba da sa'a cewa an yi kaza za a samu kaza. Shi sa ma ya ce ana samun wannan a cikin musulmi. Ko musulmi za su sa wani ɗan siyasa ne za a ce ba zai ci zaɓe ba sai ya yi sihiri. Wani ɗan kasuwa ne za a ce yana son kasuwancin sa ya tsaya, ko ya yi oda yana son ta wuce, ko ta taho, ko ya burin ƙasa, ko ya shahara, ko ya farin jini. Wani mace ce za ta je a wa mijinta, wani aboki ne zai je a wa abokinsa. Kowa akwai wanda yake jin haushi wanda zai sa a yi masa tsafi, ko a nisanta shi, ko a jawo shi, ko a haukata shi. Kamar da kuji dangogi guda tara na yadda ake tsafi. Akwai hanyoyin da ake jawo aljanu, su ma suna nan. Kowane aljani akwai nasa ka'idar. Wanda zai ce a yi turare, a sa ganye kaza, a ta yi sumbatu, zai zo. Akwai wanda sai an shiga cikin najasa, wanda sai an taka Qur'ani, shi bakin aljani mu kafirin kafiri ne, shi ba zai fito ba sai ya ga an yi wani kafircin da ya san sama ma za ta iya girgiza saboda shi. Allah ya ba mu imani ya tsare mu daga sharrin. Yasa kun ga a cikin Nawaqidul Islam al-Ashara ta Muhammad bin Abdul Wahhab, za mu gani a can gaba, ya kawo wa minhu sihir, daga cikin abubuwan da suke wa musulunci guda 10, ya ce akwai tsari, ka yi ko ka koya ko ka je kana yi ko kuma ka yadda da masu yi.